Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Ambaliya ta fara tsananta a wasu sassa na Najeriya jim kaɗan bayan gargaɗin da gwamnati ta yi na yiwuwar fuskantar mamakon ruwa na kwanaki 5 a jihohin ƙasar 14. Gwamnatin sojin Mali ta maka Algeria gaban kotun duniya game da kakkaɓo jirgin marar matuƙi akan iyakar ƙasashen biyu. Vladimir Putin na Rasha ya yi gargaɗin cewa dakarunsa ba za su ɗaga ƙafa ga duk sojan ƙetare da ya shiga Ukraine ba. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta bakin ma'aikatar muhalli ta yi hasashen yiwuwar fuskantar mamakon ruwa har na tsawon kwanaki 5 a jihohin ƙasar 14, wanda zai kai ga gagarumar ambaliya tsakanin ranakun 4 zuwa 8 ga watan Satumban da muke. Inda bayanai ke cewa tana aka fara ganin ƙaƙƙarfar ambaliyar a wasu sassa na jihar Taraba da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar, wadda ta haddasa tarin barna. Dangane da wannan muka ji daga wani mazaunin yankin, Alhaji Audu Ali, da wannan ambaliya ta shafi gonar shi.
Ruwan ya fara zuwa daga wasu gurare masu nisa, kuma ya fara ɗaɗɗaga gonakin mutane da kuma gidajen mutane. Na ce miki akwai karamar hukumar Lau, akwai gari da ake ce mishi Kunini. Yanzu mutane suna ta shigowa cikin garin Jalingo da kayayyakin su suna barin. Sannan akwai garin Jibu a karamar hukumar Wukari, su ma sun fuskanci wannan ambaliyar ruwa sosai, da kuma Gassol Local Government. Duka ambaliyar ruwan nan yana ta zuwa da gindin ɗorawa. Kamar yadda kika ji a rediyo, mu ma haka muka ji a rediyo cewa ana gargaɗin mutane su tashi daga bakin kogi su dawo cikin gari. To in ka tashi daga bakin kogi ka dawo cikin gari, gurin wa zaka zo ka zauna? Tunda babu wani ɗauki da gwamnati ta kawo ko kuma wani gine-gine da ta yi ko kuma wani guri da ta ce wa'annan na yi shi ne musamman don ruwa in ya koro mutane daga bakin gulbi kamar da kika faɗa su dawo cikin gari su zauna. So babu wannan. Kin ga mutum ba zai tashi zuwa ba, zai tsaya ne ya ga cewa sai ruwan ya taho. Kuma halin da muke ciki kenan yanzu, ruwa ya taho yanzu kuma yana ta koran mutane. Ba don komai ba saboda lauɗin ruwan ya fi ambaliya a wannan lauɗin da karamar hukumar lauɗin nan. Wannan gurin ba ƙaramin tashin hankalin mutane suke ciki ba. Kuma duk mutane da suka yi gonaki a wannan gurin 30% yanzu sun rasa gonakinsu wanda suke bakin ruwa. Duk shekaran da aka yi ambaliyan ruwa, mu da ma jihar Taraba mun saba.
Kalaman Alhaji Audu Ali, wani mazaunin jihar Taraba da ambaliya ta shafi yankin su. Mai alfarma sarkin musulmi a Najeriya, Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar, ya buƙaci mahukuntan ƙasar su ɗauki matakan gaggawa don magance matsalolin tsaron da suka dabaibaye yankin arewacin ƙasar sakamakon ayyukan tsagiru da 'yan bindiga da kuma 'yan ta'adda waɗanda ke ci gaba da kisa ba ƙaƙƙautawa. Yayin wani jawabin sajiya Alhamis a taron masu ruwa da tsaki kan salon kamun ludayin gwamnatin Tinubu da ma'aikatar yada labaran ƙasar ta shirya a Sokoto. Basaraken, wanda ya kuma jinjina wa gwamnatin tarayyar kan abin da ya kira ƙoƙari wajen saukar da farashin kayan abinci, ya ce ɓangaren tsaro ma na buƙatar ɗaukar tsauraran matakai idan magance shi. Masu ruwa da tsaki kan sha'anin tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci kan basukan da gwamnatin ƙasar ke karɓa da zimmar gudanar da muhimman ayyuka. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu majiyoyi, ciki har da jaridar Punch da ke Najeriya, ke cewa ana sa ran Bankin Duniya ya sakar wa ƙasar rancen dala biliyan 1 da wato miliyan 700 kafin ƙarshen shekarar nan, kamar yadda aka gano a shafin sana yanar gizo. Kuda yake gwamnatin Najeriya bata ce komai kan lamarin ba. Dr. Aminu Idris Harbau masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
A kullum ana tattaunawa kuma ana ƙara faɗin cewa ba karɓar bashi ba ce matsala, a illa me za a yi da bashi. To amma yanzu kamar bashin Najeriya ya fara kwancewa da yawa manazarta a noti cewa shin me dalilin karɓar wannan bashi ɗin? Domin dalilan da yake sa ake karɓar bashi ɗin kila za mu iya kasa su a gida biyu ko kila gida uku. Na farko, an yi kasafin kuɗi ba za a iya cimma wannan kasafin kuɗin ba. To ya nuna cewa a yanzu daga kuɗaɗen da Najeriya ta samu daga fannin da ba man fetur ba ya cike wancan gibi da ake hasashe. Na biyu kuma, wato akwai wani abu da ake sa rai idan an karɓi wannan kuɗin to za su iya haihuwar da za a haifar da yanayin da za a iya biyan kuɗaɗen. Na uku kuma shine kila idan ƙasa ta shiga matsala wanda duk abubuwan da take so za ta cimmawa, to wannan abin ya karye. To idan ka duba a yanzu halin da ake ciki, babu ɗaya daga cikin waɗannan.
Tsokacin masanin tattalin arziki Dr. Aminu Idris Harbau. Gwamnatin sojin Mali ta maka Algeria gaban kotun duniya ta ICJ kan zargin da take yi wa makwabciyar tata da kakkaɓo jirgin da marar matuki da ta sanya a kan iyaka don sa idanu kan 'yan ta'adda, kamar yadda ma'aikatar tsaron kan iyaka ke shaidawa a cikin kunshin koken da ta gabatar gaban kotun tun a yammacin jiya Alhamis. Zainab Ibrahim na da ƙarin bayani.
Karar da gwamnatin Mali ta shigar a kotun duniya ta ICJ na da alaka da kakkaɓe jirgi marar matuki mallakin Turkiya da Algeria ta yi, wanda ya faru a daren 31 ga watan Maris kusa da kan iyakar Tinzaouaten a yankin Kidal. Sanarwar da ma'aikatar kula da kan iyakar Mali ta fitar na cewa ƙasar ta zargi Algeria da aikata haka ne don hana sojojinta samun damar aukawa 'yan tawaye masu riƙe da makamai a yankin. Sanarwar ta kuma ce ya zuwa yanzu Algeria ta kasa gabatar da shaidar da ke nuna cewa jirgin ya shiga ƙasar ta ba bisa ka'ida ba, kuma kawo yanzu bata ce uffa a game da faruwar lamarin ba. Kwanaki gwamnatin soji ta Mali da Burkina Faso da kuma Niger suka buƙaci jakadodinsu da ke Algeria su koma gida don nuna adawarsu da faruwar lamarin. Daga bisani ita ma Algeria ta rufe sararin samaniyar ta wani mataki na hana shiga da fitar jiragen sama zuwa Mali, kazalika ta bi sahun takwarorinta na kiran jakadodinta zuwa gida.
Ta gaishe ke Zainabu. 'Yan adawa a Chad sun bayyana amincewarsu a game da wani daftarin doka da ke neman yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyara, wanda hakan zai baiwa shugaban kasa damar riƙe mukami na siyasa ko ƙungiya duk da cewa yana kan matsayin shugaba. A gaban shugabannin jam'iyyun adawa fiye da 10 ne tsohon firaministan ƙasar Albert Pahimi Padacké ya nemi shugaba Muhammad Idris Deby da cewa kada ya amince da wannan sauyi.
Soke wasu ƙudurorin kundin tsarin mulki bisa hasashe irin na 'yan siyasa, musamman bijiro da batun cewa bai kamata a hana shugaban ƙasa riƙe wani mukaminsa na siyasa ko na ƙungiya a lokaci ɗaya da matsayinsa na shugaba ba. Hakan ba abin da zai haifar face saɓani a tsakanin al'umma. Waɗanda suka bijiro da wannan zance na yin sauyi ga wasu ayoyin kundin tsarin mulki suna yin haka ne saboda son rai, kuma tarihi zai kama su, kamar dai yadda suke da alhaki a gaban Allah mahalicci. Muna kira da a yi hattara, domin fatanmu kullum shine ɗorewar ƙasa a kan tsari na doka da ke baiwa kowa cikakkiyar kariya. Muna shaida wa shugaban ƙasa cewa idan har mashawartanka ba za su iya gaya maka gaskiya ba, to ya kamata ka saurari wannan saƙo daga 'yan hamayya na siyasa cewa soya ayar da ke cewa shugaban ƙasa baya da damar riƙe wani mukami na siyasa ko kuma ƙungiya, to hakan na nufin cewa an raunana matsayinsa ne.
Fassarar kalaman tsohon Firaministan Chadi Albert. A mafi yawan ƙasashe na duniya yanzu haka musulmi na ci gaba da gudanar da bukukuwan Mauludu don tunawa da zagayowar ranar da ake dangantawa da haihuwar Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. A ƙasar Ghana jama'a na ɗaukar ranar da matuƙar muhimmanci, kamar dai yadda za a ji a wannan rahoto da Abdullahi Shamdun Bako ya aiko mana daga birnin Accra.
Fakullu biki ba da dalali kanitana Muhammadu.
A yau ne ake gudanar da maulidin annabin tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ghana kuma ba bar ta a baya ba. Kamar yadda za ku ji daga bakin waɗanda suka shirya maulidi a birnin Accra, Ghana, ƙarƙashin jagorancin limamin ƙasar Ghana.
A yi kwaikwayo da abin da annabi ya yi, abin da manzon Allah ya horo a aiki da shi, abin da manzon Allah ya hana kuma a hannu gaba da sa.
Da kuma Sheikh Ridwan.
Yana dacewa da 12 ga watan Rabiul Awwal, wata kenan na uku a cikin jerin watannai na musulmi. Majority of maluma nasira suka tabbatar a cikin wannan rana ne aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ke dacewa ranar Litinin.
Ɗaya daga cikin jagororin mata ta bayyana irin tasirin wannan rana, musamman ma al'ummar Ghana.
Suna Umu Kulsum Abubakar Umar.
To gashi nan mata ba barku a baya ba a wajen wannan fage, kamar me zaki ce mana?
To she dai mu ce Allah ya maimaita muna, Allah kuma ya kara muna soyayyan Annabi baki ɗaya. Jama'a, wanga dama da ake samu yake wucewa, a kokarta, a hanzarta, a shigo ciki, a shigo ciki saboda mu gudu tare mu tsira tare, saboda abun haka ce na Annabi na kowa ne.
Kasar Ghana dai na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suke tsayar da maulidin idan ranar ta tsaya ta ranar Rabiul Awwal kwana 12.
Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To wani rahoton ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa dukkanin ɓangarorin sojin Jamhuriyar Congo da mayaƙan ƙungiyar M23 sun aikata manyan laifukan yaƙi sakamakon karya ɗimbin dokokin kare haƙƙin ɗan adam a gabashin ƙasar, ta yadda wasu daga cikin laifukan ma za a iya sanya su a sahun laifukan yaƙi. Abida Sha'ibu Baraza na da ƙarin bayani.
A wani sabon rahoto da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, ya bayyana cewa tun daga ƙarshen shekarar da ta gabata, lokacin da rikicin ya ɓarke a lardunan Kivu ta Arewa da Kudu, mayaƙan M23 da sojojin Congo da kuma sauran ƙungiyoyi sun aikata manyan laifukan take haƙƙin ɗan adam da yake keta hukuncin dokar ƙasa da ƙasa. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya ce munanan abubuwan da aka bayyana a cikin wannan rahoto suna da ban tsoro, inda ya kira da a gurfanar da waɗanda suka aikata su domin baiwa waɗanda abin ya shafa adalci. Sai dai mahukuntan Rwanda da Congo da kuma ƙungiyoyin M23 da Wazalendo ba su ce komai kan zarge-zargen ba. M23 ta ƙwace iko da birnin Goma a gabashin ƙasar tun a watan Janairu, inda ta ci gaba da faɗaɗa ayyukanta a faɗin lardunan Kivu ta Arewa da ta Kudu, rikicin da kashe dubban mutane tare da raba su da mahallansu a bana, wanda hakan ya ƙara ta'azzara yaƙi a yankin da ke da albarkatun ma'adanan zinariya da tagulla da sauransu.
To masu aikin ceto sun ɗauko gawarwakin mutane 370 daga baraguzan gine-ginen da ke ƙauyukan kan tsaunuka a yankin Darfur bayan zabtarewar ƙasar ranar Lahadi da ta faru a Sudan, ƙasar da ke fama da yaƙin fiye da shekaru 2. Mutane akalla 1,000 ko fiye ake fargabar iftila'in na zabtarewar laka ya kashe, a cewar ofishin shugaban aikin ceto. Mafi ya ce mafi muni da ƙasar ta gani a baya-bayan nan. Kotun Kolin Gini ta tabbatar da hukuncin da ke haramta wa babbar jam'iyyar adawar ƙasar gudanar da kowane nau'in gangami a wani yanayi da ake zargin gwamnatin sojin ƙasar ta yammacin Afirka da yi wa jam'iyyun adawa shakar mutuwa gabanin zaɓen raba gardamar sauya kundin tsarin mulkin ƙasar. Tun farko ma'aikatar harkokin cikin gida ce ta hana jam'iyyar adawar ta UFDG gudanar da babban taron ta da ta shirya haɗo kan jigajigan mambobinta zuwa birnin Conakry a cikin watan Yunin da ya gabata, lamarin da ya sanya jam'iyyar ɗaukaka ƙara don ƙalubalantar matakin. Ta shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi gargaɗin cewa ƙasar za ta farwa duk sojan da ta samu a cikin Ukraine, ko da ko na wace ƙasa ne. Da yake sake jaddada rashin amincewarsa da jibge sojojin Turai a cikin Ukraine, Putin ya ce duk wani soja da ke zaune a cikin Kyiv maƙiyi ne ga Rasha, kuma ba shakka za ta afka masa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Kalaman na Putin na zuwa ne daidai lokacin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ke cewa ƙasashen Turai 26 ƙawayen Ukraine sun amince su tura sojojinsu zuwa ƙasar a wani ɓangare na taimaka mata wajen kare kanta daga Rasha. Duk da cewa Macron bai kama sunayen ƙasashen ɗaya bayan ɗaya ba, amma dai da alama Putin ya fusata da yunkurin yayin da yake kallon sa tamkar barazana a gare shi. Putin ya ce duk ƙasar da ta tura sojojinta zuwa Ukraine ba shakka ta shiga yaƙin kai tsaye, don haka zai farwa sojojinta da yaƙi, idan da hali ma zai kai mata hari. A yanzu haka dai babu alamun tsagaita wuta a yaƙin da ya ɗauki wani sabon salo tun bayan tattaunawar Trump da Putin a watan da ya gabata. Duk da cewa bayan ganawar Trump ya ce akwai yiwuwar a cimma matsaya. Da yake jawabi yau Juma'a ta bakin mai magana da yawunsa, shugaba Putin ya ce a shirye yake ya gana da shugaban Ukraine, duk da dai a ganin sa bata da wata ma'ana tunda duk alamu sun nuna cewa Ukraine ba shirye take ta kawo ƙarshen yaƙin ba.
Ta gaishe ke Rakiya. Beijing ta yi watsi da kiran shugaban Amurka Donald Trump da ke neman kusoshin gwamnati su matsa lamba ga gwamnatin ƙasar da rage tasirinta a yaƙin Rasha da Ukraine, da nufin yin koyi da abin da ƙasashen Turai ke yi game da yaƙin na fiye da shekaru 3. Tun bayan faro wannan yaƙin tsakanin Rasha da Ukraine, ko da sau ɗaya China bata taɓa yin tir da Moscow ko kuma kira ta janye dakarunta daga Kiev ba, yayin da zarge-zarge ke ci gaba da tsananta kan cewa Beijing na taimakawa Moscow. Fadar gwamnatin Amurka ta ce shugaban ƙasar Donald Trump ya sauya sunan ma'aikatar tsaron ƙasan ta Pentagon zuwa ma'aikatar kula da yaƙi, bisa kafa hujja da cewa sabon sunan zai fi tasiri a halin da duniya ke ciki. Duk da cewa an sanya sunan na Pentagon a hukumance tsawon shekaru, Trump ya yi amfani da ƙarfin ikon kujerarsa wajen zartar da dokar da ta sauya wannan suna zuwa ma'aikatar kula da yaƙi maimakon sashen.
Gwamnatin Pakistan ta bayyana cewa ita ke da zaɓin waɗanda za su ci gaba da zama a ƙasar da ma waɗanda za ta kora zuwa ƙasashensu. Kalaman da ke matsayin martani ga kiran da shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira da Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi wa ƙasar ganin ta dakatar da korar 'yan gudun hijirar Afghanistan. Kuna sauraron labaran kai tsaye daga sashen Hausa na RFI.